Sanadi ga ni ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura kanka, dole dole ma za ka fita, tunda ba kayan uzuri.
Ƙaunar ki zuciya ta buga, kina ta yi maki gane ba, ni dai ban ga dalili ba, ban ga dalili ba. Kina ta yin wasa babba da wanda bai gama jinya ba. Kina ta min karɓa karɓa, gashi zuciyar bata goge ba. Wayo ni wayo ni kaina, kar da ki ce ba ni ne ba, wanda zaki ba soyayyar ki, zana riƙe ba za a kunyata ba. Ki saurara, ki ɗan jira, kar ki hukuncin gaugawa. Kar da ki ce mini na makara, hakan ba zai mini daɗi ba. Ki saurara, ki ɗan jira, kar ki hukuncin gaugawa. Soyayya ta wata na jiran amsar ki da gaugawa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ki zo mu je mu karya.
Ki je ki karya, ni ba yanzu zan karya ba.
Amma dai kin san Abba baya so mu dinga cin abinci daban-daban ko?
To ki je ki ci abincin ki mana. Anisa, dole ne sai mun ci abinci tare da ke?
Shikenan, shikenan, Allah ya baki haƙuri.
Hai. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji Muktari,
Ya?
Duk halin da ake ciki, ka yi iya ƙoƙarin ka ga cewa ka sanar da ni, in ta kama in zo, sai in zo.
Insha Allah duk abin da ake ciki zan yi ƙoƙari in sanar da kai bi iznillah.
To sai na ji ka insha Allah.
Shikenan to.
Allah ya samu dace.
Na gode yaya. Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam Hajiya.
Na'am.
Ban ji daɗin abin da yake faruwa ba. Ba na jin daɗi a ce da girmanki kina shiga al'amarin da ya shafi tsakanina da ɗan uwana. Har ga Allah ba na jin daɗi.
Haka ne. Amma Alhaji, in ka duba za ga kwata-kwata duk wani al'amari da ya shafi tsakaninka da ɗan uwanka ba na shiga shi. Kuma idan ka duba abin da ya faru tsakanina da Muktar, Muktar yana nuna cewa ‘ya'yanmu ba nashi ba ne, nashi su ne kaɗai ‘ya'yansa.
To, Hajiya, koma dai menene al'amarin ni da ya faru ni ban ji daɗi ba a ce ke da Alhaji Muktar kuna sa'insa, wannan ba daidai ba ne, ba girman ki ba ne Hajjaju.
To ka yi haƙuri. In dai abin da muka yi tsakanina da shi ya ɓata maka rai. Amma gaskiya na kasa jurewa ne.
Shikenan. Zauna, dama ina so mu yi magana.
So So sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi.
Mommy.
Ina take ita?
Tana ɗaki.
Baki gaya mata ta zo ku karya ba ne?
Ta ce ba ta jin yunwa yanzu.
Ba ta jin yunwa? Me take a ɗakin?
Wallahi ban sani ba.
Ina zuwa.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina, wani abu na cizo na.
Amma Alhaji, kana ganin hakan zai yiwu kuwa?
Me zai hana shi yiwuwa? In dai har mu muka tsayar da wannan al'amari. Ai dama matsalar a gidansu take ai.
Gaskiya ina jin tsoron wani abu fa.
Hajiya, me kike tsoro?
Kar mu je mu sadaukar da farin cikin Nadiya. Daga baya kuma Suhana ta zo ta ƙi yadda da Muhaj, a zo a yi bi babu.
Ni sai nake ganin kamar babu wani matsala in har misali Nadiya za ta sadaukar da abin da take so wa Anisa. To ni sai nake ganin abu ne wadda za mu iya haɗa shi lokaci guda a yi a gaba kawai.
Yanzu dai idan na fahimce ka, so kake a haɗa auren Anisa da Fadil da Suhana kuma da Muhaj lokaci ɗaya.
Haka muka amince kuma haka muka shawarta za mu yi. Domin wannan ita ce hanya kaɗai da za mu warware matsalar da ta addabe mu a cikin wannan ahali namu.
To, idan sun yarda da hakan, mu ma mun amince. Na dai san cewa Nadiya za ta ji ba daɗi, amma za ta haƙura.
Su suka wanke wannan shawarar ai. Dama shi Alhaji Muktar abin da ya kawo shi gidan nan ya faɗa min kenan.
Ayya, ai ni ban ma san wannan magana ce ta kawo shi ba. Amma ba komai, zan je har gida in ba shi haƙuri.
Zan so haka.
So madubi na shi, abina kallo na shi, cikin sana ka ba da shi so.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wai me kike a ɗaki har yanzu baki fito ba?
Lafiya lau, ni fa na ce miki ba yanzu zan karya ba.
Ba yanzu za ki karya ba? Anisa tana can tana zaune a falo? Ana jiran ki fito duk a haɗu a karya? To me yake damun ki ne?
Wallahi ba na ɗan jin daɗi ne.
Amma dai kin san babanku ya kusan fitowa ba? Kuma idan ya fito ya ganta ita kaɗai ba kenan, ke ma kin san ba zai ji daɗi ba. Don haka ki tashi ki fito tun kafin ya fito.
To mama, ga nan zuwa.
Na gaya miki.
So sanadi, so sanadi, so sanadi, ina shiga kunci, so sanadi, hadari, so sanadi, na rasa barci, so sanadi, da jiri.
Sanda zuwa Abba.
Yawa, barka dai. Wa kake nema?
Na zo gurin Suhana ne.
Ok, kai ne Faisal?
Kwarai kuwa, ni ne.
To abin da nake so da kai ba? Da Allah kar ka sake zuwa gurinta daga yau. Saboda an yi mata miji. Kuma na san kai yaro ne mai biyayya. Da Allah na so ka kiyaye wannan dan ban nasa abin da zai taɓa mutuncinka.
To shikenan Abba. Insha Allah.
Yawwa, so nake da Allah ka fita daga harkar ta gaba ɗaya da Allah.
Zan kiyaye kuma zan ji maganarka.
To madalla, to madalla.
Zan bi
To madalla.
So sanadin bakin ciki na, so sanadin duka matsalata, so sanadin damuwata, so sanadi, so sanadi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ka dawo kenan.
Allah ya nufa.
Ka san da dawowa.
Yawwa, sannu mu ne.
Yawwa.
San da zuwa, Abba.
Yawwa, Anisa. Ina 'yar uwarki?
Tana ɗaki. Dan yanzu na je na kira ta.
Me take a ɗaki? Bata fito ba har yanzu.
Ta dai ce ba ta jin daɗi ne, amma kuma na san za ta zo.
Okay. Allah ya sa.
Amin.
Ha. Na kwaso gajiya fa. Kin san ko karya ban yi ba fa na fita.
A'a. To me hana ka karyawa a gidan yaya?
Ya ce in tsaya in ci abinci, to kuma ni kin ga na riga na saba ne mu zauna mu haɗu gaba ɗaya mu ci.
Ai kuwa gashi nan jiran ka muke ta yi.
To kin gani ba?
In zuba ma.
Ban san so akwai dafi ba, ban san so akwai guba ba, ban san so da damuwa ba, ashe da sanadi. Ban san so da kwarjini ba, ban san so da shakuwa ba, ban san so akwai wuya ba, sai da sanadi. So sanadi.
Sannan ku Momi. Na ce kar ki duba ki ga ki gani ba, zan ɗan je haraba.
Ina za ki je, Suwana?
Dama haraba zan je.
A'a, zauna. Me za ki je da sassafen nan ko karyawa ki ba?
Dama Faisal ne ya zo yake waje, shi ne na ce bari na je na same shi.
Faisal? Faisal da sassafen nan? Sai ka ce yaƙi?
A'a, dama kusa da nan ya zo zai yi wani abu, shine muka waya sai ya ce min bari ya ƙarasa.
Ya riga ya tafi, ba za ki sake ganin sa ba.
Abba, mun yi waya da shi fa ya ce min gashi na ƙarasa.
Ni ma yanzu nan na shigo, kuma da na haɗu da shi a waje ni na gaya masa. Na ce masa kar ya sake zuwa nan. Saboda mun yi magana da ni da yayana a kanki. Mun yi miki miji, mu har sake aura.
Allah ya sa kin ji me ya faɗa. In ya so sai ki gaya masa gaskiyan halin da ake ciki.
So sanadi wani yaro shashirina, na ci gari da ka baya na rasa kaina. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi ya zama dari. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi na zubar dawa.
Amma ka gaya wa yaya abin da muka yanke kuma ya amince?
Na gaya masa kuma ya amince da haka. Don haka ki duk ƙoƙarin da za ki shawo kan wannan yarinyar don kar ta ba mu kunya.
Insha Allah. Na ma fara mata zancen tun jiya. In dai har mun isa da ita, to duk hukuncin da muka yanke ya zama dole ta mana biyayya.
Ki sake jaddada mata. Domin a wannan karan ba za mu sake dawo da hannun agogo baya ba. Muhaj shi ne mijinta, lokaci kawai muke jira.
Insha Allah zan sanar da ita.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin kuna. Ina kwanta ina mafarki ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa so ne.
Ki haƙuri ki daina wannan kukan. Kukan nan fa da kike ba wani maganin wani abin da zai miki a cikin abubuwan da suke faruwa da mu. Ƙaddarar ki ce ta zo a haka, don haka ki haƙuri ki karɓe ta.
Wallahi Anisa, idan kika sake furta wani abu sai na yi miki abin da baki taɓa zato ba. Munafuka annamimiya, duk halin da nake ciki ba ke kika sani a ciki ba.
Kin ga, Ni fa ba ni na saki a cikin kunci ba.
Saboda ke ake so a raba ni da masoyi na Faisal. Saboda a lallashi iyayensu su bar ki ki auri Fadil ko?
Bari ki jan gaya miki Sahana. Ko da bana tare da Fadil, muddin iyayenmu suka san cewa Muhajji yana raye kuma yana son ki, babu wani wanda za a baki idan ba shi ba.
Yanzu na gane ba Muhajji bane matsalata. Ke ce matsalata. Da a ce ana canza ahali, wallahi da na shafe ki a cikin ahalina saboda na gaba idan zan yi rayuwa ya zama babu ki.
Ba ni ce matsalar ki ba. Kuma sannan ki daina kuka da ni. Kin sani cewa su Abba ba za su taɓa yin abin da zai cutar da mu ba. Don haka ki karɓi wannan ƙaddarar.
Ƙarya kike annamimiya munafuka, wannan ba umarnin su Abba bane, makircin ki ne kuma insha Allahu ba za ki taɓa nasara a kai ba.
Me kike nufi da haka?
In har ina raye ba za ki taɓa samun abin da kike so ba, kuma in har na rasa Faisal to ki sa a ranki ki rasa Fadil har abada kenan.
Aikin daɗe kina ikirari, amma har yanzu kin kasa yin komai.
Ki zuba ido ki gani, ni kuma zan canza komai.
Amma ai ba za ki taɓa iya canja kaddara ba.
Kika sani ko ni ce kaddara?
Inna lillahi wa Faisal! Faisal! Na shiga uku, jama'a ku taimaka min! Faisal! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mayaudari kawai, maci amana. Wallahi ka ji kunya. A ce Nadiya ta ɗauki amana ta baka, ka rasa abin da zaka saka mata da shi sai cin amana.
Lafiya bayar Allah, wace ce ke?
Dama ban buƙaci ka ce ka sani ba, amma ka sani wallahi abin da kai babban kuskure ne. Ta ya za a yi ka haɗa soyayyen ƴan uwa duka kai kaɗai?
Da Allah dakata. Ba ki san abin da yake faruwa ba. Saboda haka ba ni da lokacin ki. Na lura kamar ba kya cikin hayyacinki. To idan kika dawo cikin hayyacinki sai ki zo mu yi magana.
To ai dama ban ce kana da lokaci na ba, amma ka sani abubuwan da kake yi kuskure ne. Ka gyara ƴan uwa.
Wai me ke faruwa ne Fadil? Wace ce wannan ta zo ta wani tsari ka tana maka wani tuhuma na daban ne?
Kaga Kamal, da Allah rabu da ita, mu je zan ma bayani.
Mama, tun yaushe wannan ciwon ya same shi?
Ban san lokacin da ya fita ba. Yana dawowa na ga ya riƙe ƙirjin shi kawai yanke jiki ya faɗi.
To mama, ai bai kamata a bar shi a haka ba. Kamata in fita in je in samo keke a kai shi asibiti.
To shi kenan.
Nuriya, ba sai an je asibiti ba.
Faisal, sabida me?
Eh Fadil, wato zantukan yarinyar nan ya matuƙar razana ne. Yaushe kuka rabu da Nadiya ni ban sani ba.
Kana ji a Kamal, wannan ba wani gagarumin matsala ba ne. An dai ɗan samu saɓani ne, amma kuma har yanzu muna tare.
Ya ƙaramin saɓani? Yarinyar na fa da kunne na ji ta ce ka rabu da Nadiya kuma ka fara neman wai 'yar uwarta.
Kar ka ɗauki zancenta saboda ba gaskiya ba ne duk abin da take faɗa. Zan maka bayani.
Kaga Fadil, tsakanina da kai ba wani kwaikwai. Dan Allah ka gaya min gaskiyar menene ke faruwa tsakaninka da Nadiya.
Ba zancen da za mu yi a nan ba ne. Ka bari idan muka samu lokaci zan maka bayanin duk wani abin da yake faruwa.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin kuna.
Nadiya, na san dai kin san matsayinmu a wurin ku ko?
Na sani, Umma.
Da ni da mahaifinku za mu iya sadaukar da komai a kanku.
Haka ne, Umma.
Duk hukuncin da muka yanke a kanku Nadiya, ko da bai muku daɗi ba, mun yanke shi ne domin samun daidaito ba don ba ma son ku ba.
Na sani.
Mun yi takaicin abin da ya faru tsakaninki da Fadil, amma mun san cewa kina son shi. Duk da haka, ki yi haƙuri Har lokacin da Allah zai kawo miki wanda ya fi shi.
To Umma, duk abin da kuka ce na amince.
Nadiya, Fadil zai auri 'yar uwarki Anisa. Kuma mu ma mun yadda da haka, don haka ki yi haƙuri.
Ba komai Umma, na amince.
Ba haƙuri kaɗai muke so ki ba. Muna so ki cire komai a ranki, ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara. Kada wani abu ya shiga tsakaninki da 'yar uwarki.
To Umma, insha Allah wani abu ba zai shigo tsakanina da ita ba.
Nadiya, Anisa 'yar uwarki ce, kuma babbar aminiyarki a duniya, ba ki da wata aminiya da ta fi ta. Saboda haka ina so ki cire komai a ranki, kar ki ɗau wani abu a tsakaninki da ke da ita. Ki ɗauka kamar komai bai faru ba.
Komai ya wuce Umma. Ba zan bari wani abu ya zo ya shiga tsakanina da ita ba.
Saboda haka su ma iyayenta ki ci gaba da riƙonsu a matsayin iyayenki. Kar ki sake wani abu ya shiga tsakaninki da kowa a cikin gidan nan.
To amma Umma, ya maganan auren yayan Muhaj da Suhana?
Su ma an daidaita su, kuma an amince za a yi bikinsu haɗe da na Anisa.
Gaskiya na taya su murna sosai. Ko ba komai burinmu ya cika. Yayan Muhaj zai auri Suhana.
Haka ne, wani hanin ga Allah baiwa ne. Yanzu kin ga shi Muhaj ya samu abin da yake so, ke kuma kin rasa.
Ba komai Umma. Don nasarar da yayan Muhaj ya samu, ya danne duk wani rashin da na yi a wajen Fadil. Na taya shi murna sosai.
Allah ya miki albarka Nadiya.
Ni zan fara zuwa umma yayan Muhaj albishir.
Ɗan uwa rabin jiki.
So sanadi wani ya rushe shirina, na ci gari daga baya na rasa kaina. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi ya zama gari. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi.
Nadiya. Kin san abin da ya fi burge ni ya fi daɗaɗa min rai a cikin alaƙar mu?
A'a, ban sani ba, menene?
Duk sanda na kalli cikin ƙwayar idonki sai in ganki cikin farin ciki da annashuwa.
To ai baka san wani abu ba. Duk wata macen da ta yi sa'an samun ka a matsayin saurayinta, dole ko da yaushe ka ganta cikin farin ciki da annashuwa.
A'a, ki daina koɗa na haka dan Allah. Ni fa gani nake kamar na yi zari da na zaɓe ki a matsayin masoyiya. Saboda ina ganin kamar matsayina bai kai naki ba.
Kai dai kawai ka gaya min ka ce na yi zari, amma ka daina min shaguɗu.
Ni na isa in ce haka?
So sanadi na zubar da wayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Nai nazari a dare ko kura.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma.
Dan Allah Muhaj, ina ka fita ne tun da sassafe haka sai yanzu?
Wallahi wani abokinmu ne yake aure, to shine muke ta faɗi tashi ana ta shirye-shiryen tsara abubuwa.
Haka dai. Yau an tafi fatin wancan, gobe wani zai yi aure, muna can muna shishiryawa. To da Allah kai ma ka yi ƙoƙari ka shiga daga cikin nan.
A insha Allah. Insha Allah. Kin san yana da kyau ya amfani da lokaci.
To.
Duk abubuwa dai a yi su yadda ya kamata. Wai ina Nadi ne?
To, Allah ya ba da sa'a, tana ciki. Amma ɗazu-ɗazun nan dama na ji tana maganar ka.
A to bari in je in same ta mu ƙarasa.
To, shi.
Gara mu gama kawai.
So sanadin bakin cikina, so sanadin duka matsalata, so sanadin damuwata, so sanadin.
Yaya Wahaj.
Na'am.
Albishirinka. Ba sai ka ce komai ba. Sa'abba sun zauna sun yanke hukunci kuma kowa ya yarda akan za a baka auren Suhana.
Kai, Nadiya da gaske ke?
Da gaske nake, kowa ya amince. Kama daga kansu Umma, su dangi, su sisters, kowa ya amince.
Kina nufin da Umma da kowa da kowa da Sa'abba kowa ya amince?
Kowa ya amince.
To amma Nadiya, in haka ne, me yasa ke ba kya farin ciki?
Me yasa ba na farin ciki, yayin Muhajji? Bayan na san duk duniya babu wanda kake so irin Suhana.
Idan da kina farin ciki, ba zan zo na tarar da ke kina zubar da hawaye ba.
So sanadi na zubar da hawayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Na yi nazari a dare ko rana.
Nadiya, in dai wannan shine yarjejeniyar da aka yi, to ni ma na haƙura. Ba zan yarda na cimma burina ke kuma ki rasa mallakin ki ba.
Ba komai yayi Muhajji. Sa'abba sun riga sun yanke hukunci. Kuma shi ne daidai.
Ni ban ce hukuncin da suka yanke ba daidai ba ne ba. Amma ni ba zan zuba ido, ni ina cikin farin ciki, ke kuma a ce kina cikin baƙin ciki ba.
Kowa ya amince, ni ma na amince. A yanzu ba na kallon Fadil a matsayin masoyina. Ina kallon shi ne a matsayin wanda zai auri 'yar uwata Anisa.
Hakan san ba daidai ba ne, Nadiya.
Ni zan iya haƙura na cire son Fadil a cikin zuciyata. Amma na san kai ba za ka iya rayuwa ba su Adam.
Wa ya gaya miki ba zan iya rayuwa babu ita ba? In dai sai an raba ki da Fadil sannan za a bani Suhana, wallahi ni ma na haƙura. Yanzu nan zan je in samu Umma in gaya mata cewa wannan hukuncin ba daidai ba ne.
So sanadi wani ya rushe shiri.
Yayi Muhajji.
Na ci gari daga baya na rasa kaina.
Yayi Muhajji.
So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi.
Umma, gaskiya ban ji daɗin wannan hukuncin da aka yanke ba. Kawai a bar wa Nadiya Fadil ɗinta. Tunda ai shi Nadiya yake so ba Anisa ba.
To ai Muhaj, abin da baka sani ba, da yana son Nadiya ba zai koma ya je ya ce yana son Anisa ba.
Shi kenan kawai dan ya ce yana son Anisa sai a biye mishi a haɗa shi da ita. Ita kuma kenan Nadiya babu wanda ya damu da halin da take ciki.
Muhaj, hukunci biyu aka yanke. Ɗaya mai daɗi, ɗaya mara daɗi, kuma haka za a yi haƙuri dole a karɓe shi.
Umma, ni fa har yanzu ban gane ma me kike nufi ba.
Abin da nake nufi shine ba zai yiwu mu duka mu samu abin da muke so ba fa. Kai kana son Suhana a gidan Alhaji. Anisa tana son Fadil. Nan kuma Nadiya ce take son Fadil. Ita ma Suhana akwai wanda take so. In dai har za su bar mana Suhana ka aure ta, to mu ma fa dole ne mu yi haƙuri a bar wa Anisa Fadil. Wannan shine dalilin da aka yanke wannan hukunci.
Wannan kwata-kwata bai yi kama da adalci ba. So ake a yi amfani da soyayyar da nake masu Hana, ita kuma 'yar uwata a yi mata ƙarfa-ƙarfa?
Ba haka ba ne, Muhaj.
Haka ne mana. Yanzu kenan inda a ce Fadil bai ce yana son Anisa ba, kenan ni da ba za a bani Suhana ba kenan.
Ba haka ba ne, Muhaj. Ko da Fadil bai ce yana son Anisa ba, inda rabanka za ka auri Suhana.
Shi kenan, tunda kun ce a yi raba daidai, ni na haƙura da soyayyar da nake masu Hana. A bari Nadiya ta auri Fadil.
Ba zai yiwu ba, Muhaj. Babanka fa su ne suka zauna suka yanke wannan hukuncin cewa Nadiya ta haƙura da Fadil, kai kuma a baka Suhana.
Gaskiya Umma, I'm not happy. Kuma ban ji daɗi ba. Zan yi iya bakin ƙoƙari don ganin cewa na dawo da Nadiya soyayyarta.
Muhaj, kar ma ka fara abin da ba zai yiwu ba ne ba fa.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin kuna. Ina kwanta ina mafarki, ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina. So sanadi, so sanadi, so sanadi. Ina shiga kunci, so sanadi, hadari, so sanadi. Na rasa barci, so sanadi, da jiri.
Tun lokacin da na fara tsara Suhana, zuciyata cike take da tsoro, saboda na san dole za a shiga tsakanina da ita, domin ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Ka daina faɗin haka, Faisal. Idan Suhana rabonka ce, tabbas za ka mallake ta.
Mahaifinta ya riga ya yi mata miji, kin ga sai da kasa raba ni da ita.
Kar ka bari zuciyanka ta karye. Sabida har yanzu Suhana fa ba mata kowa ba ce.
Zuciyata ta riga ta karya akan Suhana tun lokacin da mahaifinta ya mun tsakani da ita.
Mu bari mu ji ta bakinta, don na san dole sai ta neme ka. Abinda kuma mahaifinta ya yanke, na san ba da ra'ayinta ba ne.
Ke ma kin sani, Suhana ba za ta iya bijirewa umarnin iyayenta ba. Kuma ni kaina ba zan so ta aikata hakan ba.
Ba za ta bijire musu ba, amma na san ba za su bari wani abu ya same ta ba. Duk daren daɗewa, na san za su ba ta wanda take so.
Gani ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura wa kanka, dole dole ma za ta fita, tunda ba kayan uzuri.
Dan Allah ki haƙuri ki yafe min. Na aikata mafi girman kuskure a cikin rayuwa.
Ba komai Fadil. Na yafe maka. Sannan kuma ina maka fatan alkhairi kai da ‘yar uwata Anisa.
Akwai abin da baki sani wanda ban sanar da ke. Na tabbata idan har kika sani za ki daina kallo na a matsayin mayaudari.
Na daɗe da daina kallon ka a matsayin mayaudari. Tun da wannan abin ya faru, na daɗe ina addu'an Allah ya haɗa ni da masoyin da ya dace da ni. Kuma da kaina na gane cewa ba kai ba ne wannan masoyin.
Wannan maganganun da kika yi suna matuƙar ƙona min rai, amma na tabbata zan samu sassauci daga lokacin da kika gane cewa ni ba mayaudari ba ne. Zan ɗan samu sauƙi, zan samu sassauci a cikin zuciya.
Wa nake gani kaman Fadil?
Eh, ni ne.
Dawowa ka sake cikin rayuwarta kenan don ka sake cusa mata baƙin ciki don ka samu labarin bata mutu ba ko?
Ba haka ba ne. Na zo ne in ba ta haƙuri, sa'an nan in fahimtar da ita akan abin da bata fahimta ba game.
Na ji daɗin ganin ka, dama ina neman ka.
Very much.
Oh, thank you. Me ke damun ki?
Ba abin da ke damuna, me ka gani?
Na ga kuka.
Da rashin bacci a idonki.
Ba abin da ke damuna, kawai dai na san jiya na daɗe a ɗakin mama ban fito ba. Na yi tashi yau da gajiya, na san abin da yake damuna kenan.
Na ga damuwa a tattare da ke da kuma rashin bacci.
Damuwa kuma? Kai likita ne?
Ba likita ba ne ni, amma na fi kowa sanin halin da zaki shiga.
Ni ba wani abin da ke damuna. Kawai dai na san jiya na daɗe a ɗakin mama ban fito ba. Ban je na kwanta ba, to na san dai na tashi da gajiya. Maybe shine abin da ke damuna.
Idan ma har kin ɓoye mu, na san ba za a yi nisa ba zan sani.
Yaya Muhajj kenan. Dama ina son tambaye ka. Bayan hukuncin da Abba ya yanke, kun sake haɗuwa da Fadil ne?
Ba mu haɗu da shi ba, amma me yasa kike tambaya?
To shikenan. Ina so in ce maka ne dan Allah in kun sake haɗuwa, kar ka ce masa komai. A bar komai ya wuce, yanzu an riga an zama ɗaya.
A'a, da wa muka zama ɗaya? Ai in dai Fadil ba auren ke ba, ni da shi ba mu zama ɗaya ba.
Yaya Muhajj, shi ne fa zai auri Anisa, ƙanuwata.
Ko da zai auri Anisa, ba na kallon shi ke a matsayin da kike so na rinka kallon shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya Ba gajiya.
Na gajiya. Dan Allah tambaya nake, nace ko nan ne gidan Faisal?
Kwarai kuwa nan ne gidan.
Ah, masha Allah.
Ko ke ce Suhana?
A'a. Umma, ya aka yi kika san sunana?
So sanadi. So sanadi. So sanadi.
Hajiya da ma kenan. A'a, shi bikin anti yayi ai. In dai an samu lokaci za a zo gidan nawa ne a hargitsa wallahi ba daɗi.
Hajiya?
Yawa ina zuwa, zan kira ki. San da fitowa.
Yawa, yau ban ga motsin Suhana a gidan nan ba.
Ai ta je anguwa fa.
Ina ta je?
Ta je gidan ƙawarta Asma'u.
Me ta je yi?
Wallahi bata faɗa min ba.
Kai, ba na son irin wannan rayuwar. Kar ta ƙara zuwa ko ina in ta zo ki gaya mata.
To, ka tafi kenan?
Eh, na fita wurin abin nan.
Allah ba da sa.
Kin yi mamakin yadda aka yi na gane ki ko?
Umma, ai dole in yi mamaki tunda wannan shine karo na farko da na fara zuwa gidan nan.
To ai dama yana bani labarin ki. Kuma ni mamakin cewa na san cewa ba wata ƴa mace da ta taɓa zuwa gidan nan akan sunan ta zo neman shi sai ke. Kuma ni ban taɓa ganin wata ta zo gidan nan ba sai ke yanzu da na ga kin zo. Shi yasa na gane cewa ke ce.
Ki yi haƙuri Umma, ni ɗin ma kwana biyu ne ban gan shi ba, kuma in na kira shi a waya baya tafiya, shine na ce bara in zo in duba in gani ko lafiya.
Biki yi laifi ba. Daɗi na ji yadda na ga kin damu da ɗana Faisal.
Umma, amma ya na ga kamar baya nan.
Ai bai daɗe da fita ba. Shi ma ƙarfin hali ne kawai ya fita saboda baya jin daɗi.
Bai da lafiya? Me yake damun shi?
Ban san abin da yake damun shi ba. Ran nan ma faɗuwa yayi. Amma ina ji yana kuka da ƙirjin shi yana mashi ciwo.
To amma an kai shi asibiti?
Ba mu je asibiti ba.
To Umma, me yasa ba a kai shi asibiti ba?
Ba mu je asibiti ba. Wata 'yan makarantar su ce ta zo ta ce ba sai an je asibiti ba, a bar shi a gida.
Amma a sanin da na yi ma Faisal, ba yadda za a iya ce ba sai an kai shi asibiti ba. Umma, don Allah ki faɗa min ko akwai wani abin da yake faruwa ne.
Duk da bai gaya min ba, ina tunanin cewa saboda yana tunanin ya ga ba mu da shi. Kin san shi baban shi ya rasu, maraya ne. Shi ke fafutukan duk abin da zai nemo mana ya kawo mana gidan nan mu ci. Tsoron zuwa asibiti yake yi saboda yana tunanin ba mu da abin da za mu biya mishi na asibiti.
Ban san Faisal bai da lafiya ba, amma da tun a ranar na zo na duba shi.
Ai na nuna mishi cewa ya gaya miki, amma sai ya nuna min a'a. Ai ya kwana biyu baya jin daɗi.
So sanadi ga ni ciki zaune.
Na roƙe ki dan Allah ki duba min yaron nan. Shi kenan nake da shi guda ɗaya.
Dan Allah Umma tashi, tashi.
Dan Allah na roƙe ki.
Dan Allah tashi, tashi. Insha Allahu hakan ba zai taɓa faruwa tsakanin da shi ba, na miki alƙawari.
Na gode miki.
Ki zuciya ta buga, kina ta yi baki gane ba, ni dai ban ga dalili ba, ban ga dalili.
Nadiya, ya kike?
Ba na kira ka ba ne don in ji halin da kake ciki, ko kuma kai ka tambayi halin da nake ciki, don ni da kai ba ma buƙatan hakan.
Ni na damu da halin da kike ciki, Nadiya, saboda har yanzu matsayin da kike da shi a gurina bai canza ba.
Tun da ni bana buƙatan sanin halin da kake ciki, zai fi dacewa mu mai da hankali akan abin da ya sa na kira ka.
Me yasa kika kira ni? Me kuma kike so ki faɗa min?
Na san wata ran idan ta raya maka zaka ce zaka zo gidanmu mu gaisa.
Sosai ma kuwa, me zai hana ni zuwa gidanku? Ai ni da ke mun riga mun zama ɗaya.
Kar mai kai tunanin zuwa gidanmu.
Saboda me?
Ba sai ka sani ba, iya abin da nake so na gaya maka kenan, kar ka ƙara zuwa gidanmu.
Na san akwai abin da kike tsoro, Nadiya. In har ban yi saurin yanke hukunci ba, kina tsoro kada yayanki Muhajji ya illata ni. Domin ya ci alwashin cewa in har na karya alkawarin da ke tsakanina da ke, sai ya illata ni.
Idan ma har hakan ne, to ba haka ba ne. Ka dai ji gargaɗina da ni maka, kuma ka kiyaye.
Shikenan. Na gode, na gode da kika sanar da ni, saboda kada in zo wani abu ya same ni.
So sanadi wani ya rushe shirina, na ci gari daga baya na rasa kaina. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi.
Nuriya, ke da Faisal abokan juna ne. Sannan lokacin da yake suna ke kika bashi ƙwarin gwiwa ya zo bayyana min soyayyarsa. Me yasa yanzu ba za ki ba mu ƙwarin gwiwa mu warware matsalar da muke ciki ba?
Suhana, har yanzu ban manta da ku ba. Ba wai na naɗa hannuwana ba ne na koma baya. Da abubuwan da ke faruwa, Faisal ya gaya min. Na naɗa hannuna, na yi kuka. Suhana, wallahi kuka rabu da Faisal, rayuwar shi za ta shiga cikin hatsari.
Nuriya, ba rayuwar Faisal kaɗai ne take cikin haɗari ba, dukkanmu ne rayuwarmu take cikin haɗari.
Na ɗau alwashin zan taimake ku. Suhana, yanzu me kike so?
Wato abin da ke bani mamaki shine wasu matan idan ka rabu da su ba su da wani buri da ya wuce su ga sun ɓata ka ko kuma su ga wani masifa da bala'i ya same ka. Amma ita Nadiya nata abin ba haka ba ne. Tunaninta ko da yaushe shine ta gaya ma za a yi ta kare ni.
Fadil, wannan kaɗai ya kamata ka fahimci cewa Nadiya ita ce wacce take son ka tsakani da Allah. Ka rabu da ita ba tare da wani dalili ba. Kuma wallahi har yanzu Nadiya tana son ka.
Haka ne. A gaskiya Kamal, da ina da hali, da kuma zai iya yiwuwa, da zan haɗa Nadiya da Anisa ne gabaki ɗaya su biyu su zama mata.
To me zai hana? Nadiya fa da Anisa ba fa wai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba. Ba fa gidansu ɗaya ba, ƙawaye ne kawai ba.
Kai ne kake ganin haka, amma su suna jin kansu ne kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Da ka san su, tabbas da ba za ka faɗi haka ba. Wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa a tsakaninsu ba.
Ka bani labarin abin da ya raba ka da Nadiya. Amma kuma gaskiya inda ni ne babu yadda za a yi wadda nake tsaka da soyayya da ita wai in rabu da ita don in ceci rayuwar wata.
Kamal, zan iya rabuwa da Nadiya kuma ta haƙura ta rayu ba tare da wani abu ya same ta ba. Amma ina mai tabbatar maka da cewa idan na ce zan rabu da Anisa, to tabbas Anisa za ta iya rasa ranta. Wannan kuma shine babban abin da yake tsorata ni.
Gaskiya dai kai kana da tausayi ne. Amma gaskiya wasu ba yadda za a yi wai akan Anisa su rabu da Nadiya ba. Ba yadda za a yi haka ta faru.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin ƙuna. Ina kwanta ina mafarki ke ce a idona. Na shiga kunci.
Suhana.
Na'am Abba.
Daga ina kike?
Daga gidan su ƙawata Asma'u ne.
Me kika je yi?
Dama akwai magana da za mu yi da ita ne shine sai na je.
To daga yanzu bana so.
Ta.
Kina ji na ko? Kada ki sake sa kafa ki fita daga ƙofar gidan nan ba tare da na sani ba. Haka ne?
Studio.
So sanadi gani ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura kanka, dole dole ma za ta fita, tunda ba ka yin uzuri.
Ƙaunar ki zuciya ta buga, kina ta yi maki gane ba, ni dai ban ga dalili ba, ban ga dalili ba. Kina ta yin wasa babba da wanda bai gama jinya ba. Kina ta min karɓa karɓa, gashi zuciyar bata goge ba. Wayo ni wayo ni kaina, kar da ki ce ba ni ne ba, wanda zaki ba soyayyar ki zana riƙe ba za a kunyata ba. Ki saurara ki ɗan jira, karki hukuncin gaugawa, kar da ki ce mini na makara, hakan ba zai mini daɗi ba. Ki saurara ki ɗan jira, karki hukuncin gaugawa, soyayya ta wata na jiran amsar ki da gaugawa.
So kake ka ganni na rikirkice, so kake ka cuce ni ya mace. Wai shin maza me ko ka ɗau mace, dan na ga rai na ya mace. Ba ni so, ba ni so,